Iran ta kona jiragen ruwa biyu a kusa da kogin Iraki a yayin da take ƙara matsawa wajen kai hare-hare kan jiragen ruwa da ke dakon man fetur a yankin Gabas ta Tsakiya. Tana mai gargaɗin cewa duniya ta shirya domin akwai yiwuwar wato gangar mai ta kai dala 200, lamarin da ke cin karo da ikirarin shugaba Donald Trump na Amurka da ke cewa ya riga ya yi nasara akan a wannan yaƙi da yake yi da Iran. Khamis Sale na ɗauke da cigaban labarin.
Rahotanni dai na cewar wasu jiragen ruwan Iran ne ɗauke da bama-bamai suka kai hari kan wasu jiragen dakon mai biyu a cikin tekun Iraki, lamarin da ya sanadiyar mutuwan guda daga cikin ma'aikatan jirgin, baya ga harin da aka kai wasu jiragen ruwan 'yan kasuwa uku a gabar tekun Gulf. Tun bayan harin haɗakar da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran a ranar 28 ga watan da ya gabata, al'amura suka taɓarɓare a kasuwar mai ta duniya. Iran dai ta hana zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz, wacce ke da mahimmanci a ɓangaren jigilar mai zuwa kasuwannin duniya, domin dai kashi 20 na man da ake amfani da shi a duniya tana ake fitar da shi. A ƙoƙarin dakatar da waccan barazana ta Iran, ko a jiya Laraba an ji shugaban Amurka Donald Trump na cewar dakarun Amurka sun kai hari kan jiragen ruwan Iran 28 da ke dasa nakiyoyi a ƙarƙashin teku a mashigar ta Hormuz. A farkon wannan makon ne dai farashin mai ya yi tashin gwauron zabi a kasuwar mai ta duniya, inda ya kai kusan dala 120 kan kowace ganga. Sai dai a ranar Talatar da ta gabata farashin ya ragu zuwa dala 89, amma kuma a jiya Laraba farashin ya sake tashi da kashi 5.
Dubban jama'a a Tehran sun bijirewa hare-haren bama-bamai da ake ci gaba da musaya tsakanin Iran ɗin da Isra'ila da ke samun goyon bayan Amurka domin nuna alhinin da kwamandojin da Amurka suka kashe a wani taro wato mafi girma tun bayan fara wannan yaƙi. An gudanar da jana'izar ce a Tehran, babban birnin Iran, wadda aka samu dandazon dubban mutane da suka taru a filin wasa na Enghelab domin gudanar da ita. Ɗumbin mutanen dai sun kuma karrama shahidan a cikin wani yanayi na tsaro a ko'ina, yayin da sojoji wato sanye da kaya ɗauke da kaya na musamman suka ba da tsaro domin jiran kota kwana a kowane lokaci a yayin gudanar da jana'izar. Isra'ila ta bayyana shakku kan yiwuwar iya kifar da gwamnatin addini ta Iran sakamakon yaƙin da ƙasar Yahudu, wato ƙasar ta Yahudu da kuma Amurka suka kaddamar a kanta. Kalaman da ke zuwa a daidai lokacin da Donald Trump ke cewa babu sauran wajen da ya rage ba su kai wa hari a Tehran ba. A wani yanayi da sojin wato sojojin Washington ke duba yiwuwar fara kai hari kan tashoshin jiragen ruwan fararen hula. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
A daidai lokacin da aka shiga kwana na 13 da faro wannan yaƙi na Amurka da Isra'ila kan Iran, wani kusa a gwamnatin ƙasar ta Yahuda a zantawarsa da Reuters ya ce har yanzu gwamnatin malamai ta Tehran na da cikakken goyon bayan jama'a, wanda ke nuna abu ne mai matuƙar wahala a iya kawar da ita a wannan ƙasa. Wannan na zuwa a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da ganin ruwan makamai masu linzami daga Iran waɗanda ke shafar yankuna da dama, musamman a birnin Tel Aviv fadar gwamnati. Da yake ita ma ƙasar ta Yahudu na ci gaba da ragargazar sassan Tehran, ciki har da harin da ta jikkata sabon jagoran addini na ƙasar, wato Ayatullahi Mujtaba Khamenei. Da yake tsokaci kan nasarorinsa a yaƙin da suka faro kan Iran, Donald Trump na Amurka ya ce a yanzu babu sauran wajen da ba su farmaka a cikin ƙasar ta yankin Gabas ta Tsakiya ba. Ko da yake ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayyana yiwuwar kai hari wasu tashoshin jiragen ruwa na fararen hula, sai dai cikin gaggawa Iran ta mayar da martanin da ke cewa muddin Amurkan ta kai hari tashoshin jiragen fararen hular, ita ma za ta mayar da martani ta hanyar kai makamancin harin.
Akalla wato hare-haren makami masu linzami ko jirage marasa matuƙa na Iran 25 ne ke kai wato aka kai a wurare da ke da alaka da Amurka a yankin Gabas Tsakiya tun a farkon rikicin, a cewar wani bincike da kamfanin dillancin labarai na AFP ya gudanar. Daga cikin waɗannan hare-hare da suka gudana a tsakanin ranar 28 ga watan Fabrairu ko zuwa 11 ga watan Maris, huɗu daga ciki sun dira ne a kan ofisoshin jakadanci na Amurka da ke Saudiya da Kuwait da kuma Iraki. Sauran hare-haren guda 21 kuma sun tunkari wurare daban-daban ne guda 13 da wato da ke ɗauke da jami'an Amurka. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya bayyana matsayinsa akan yadda ake samun takun saƙa a tsakanin ƙasashen Turai dangane da yadda za a tunkari Rasha a yayin da aka shiga ta taɓurza dangane da matsalar mai da ya tunkari duniya.
Shugaban na Faransa ya gargaɗi Amurka da ta kada ta wato ta ɗage takunkuman da ta ƙaƙabawa Rasha akan makamashi, duk da cewa yaƙin da ake yi tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran ya rufe mashigin ruwan Hormuz, lamarin da ya sanya farashin mai ya ɗaga a duniya zuwa dala 119 akan kowace ganga. Kimanin wato ƙasashe 30 da suka hada da waɗanda ke tare da rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Lebanon sun bayyana damuwarsu akan barkewar sabon fada bayan da Isra'ila ta kaddamar da hare-hare a matsayin ramuwar gayya a kan wato ga hare-haren da ƙungiyar Hezbollah ta kai musu. Jakadan Faransa a Majalisar Ɗinkin Duniya, Jerome Bonnafont, ya shaidawa manema labarai a birnin New York na ƙasar Amurka cewa suna da sojojin da ke ba da gudunmawa ga rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniyar tare da haɗin gwiwar wasu ƙasashe mambobi, sannan suna matuƙar damuwarsu game da yadda ake samun ƙaruwar tashe-tashen hankula a ƙasar ta Lebanon.